1 ga watan Rabi'ul Awwal 1448 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Agusta 2026, don ci gaba da karatun Muwaɗɗa wadda muka saba gabatarwa a kowane yammacin Juma'a a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Matayoban Najeriya. Kuma kamar yadda aka sani, mun fara a makare kuma muna fuskantar matsala ta inji. Saboda haka, a duba da lokacin namu ya tafi, za mu taƙaita jan baki, ba sai an ja baki ba, don mu ɗan samu mu samu abin da ya sauƙaƙa na daga karatun insha Allah. Idan ba ku manta ba, muna babi na 8, karatunmu na ƙarshe, babu jami'il qada wa karahiyatihi. Kuma a cikin wannan babin mun karanta asar na ɗaya da kuma maganganun Imamu Malik, wanda za mu tashi daga asar na 1501, wanda shine asar na, ko in ce hadisi ko asar na 8 a cikin kitabul wasiya. Wa haddasani Malikun an Umar bin Abdurrahman bin Dalaf المزني عن أبيه أن رجلا من جهينة كان يسبق الحاج فيشتري الرواهل فيغلي بها، ثم يسرع السير فيسبق الحاج فأفلس، فرفع أمره إلى عمر بن الخطاب فقال: أما بعد أيها الناس، فإن أسيفع جهينة رضي من دينه وأمانته بأن يقال سبق الحاج، ألا وإنه قد دان معرضة فأصبح قد رين به، فمن كان له عليه دين فليأتنا بالغداة نقسم ماله بينهم، وإياكم والدين، فإن أوله هم وآخره حرب. Wannan asar an karɓo shi daga Umar, Imam Malik ya karɓe shi daga Umar bin Abdurrahman bin Dalaf ko Dulaf ko Dilaf ko Dallaf, duk an karanta shi. Yana da wajen fuskoki shida shi wannan Dalaf ɗin wajen karatunsa. Almuzani, wanda yake daga kabilar Muzaina, wanda ya fito daga kabilar Muzaina, in za a jingina shi zuwa gare ta, shi ake cewa Almuzani. An abihi, daga babansa, wato Abdurrahman kenan. Anna rajulan min Juhaina, akwai wani mutum daga Juhaina, kabilar Juhaina, wanda wannan mutumin shine sunansa zai zo nan gaba, wato Usaife. Kana yasbiqul hajj, ya kasance wato yana rigayar mahajjata, shine sabiqul hajj. Sabiqul hajj sanannen abu ne ga mutanen garuruwa, musamman mutanen Makka, wanda za a ce shine farkon dawowa daga hajji bayan an gama zaman Mina, shine farkon dawowa. To shi ake cewa sabiqul hajj ko mubashshirul hajj, wanda yake bishara cewa mahajjata sun iso. To shi wannan mutumin kana yasbiqul hajj, yana rigayar mahajjata, fa yashtarir rawahila, wanda wannan son burgewar ko son bajintar ko son gwanintar takan sa shi ya sayi ababen hawa, fa yughli biha, sai ya tsawwala kuɗinsu, wato ya saye su da tsada. Summa yusri'u sayr, sannan ya gaggauta tafiya, fa yasbiqul hajj, sai ya zama shine ya riga dukkan mahajjata isowa Makka. Fa aflasa, to wannan abu da yake yi na san a sani ko kuma san ya zama shine ya fara rigayar mahajjata, shine farkon mahajjaci da ya taho daga Mina ya iso Makka, wannan sai ya sa fa aflasa, sai aka yi gwanjan dukiyarsa, aka yi gwanjan kayayyakinsa, ya yi iflas.
Shine da ake cewa bankrupt ko. Farufi amruhu ila Umar. Saboda haka da karayar arziki ta same shi ta yadda bashi ya nauyaya a kansa, sai aka ɗaukaka kararsa, aka ɗaukaka al'amarinsa zuwa Umar ɗan Khattab. Fakala, sai sai na Umar ya ce, amma badu, bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa innal Usayfi a Usayfi a Juhaina, ku sani Usayfi Juhaina radiya min dinihi wa amanatihi bi an yuqala sabaqa al-hajj, ya gamsu tare da addininsa da amanarsa, ya lamunce wa kansa neman suna da san a sani kawai don a riƙa cewa shi ya riga mahajjata, ya je sa kansa a cikin matsala, ya je sa kansa a cikin damuwa, ya ɗaukar wa kansa basussuka wanda biyan waɗannan basussukan zai bashi wahala. Alawa innahu qad dana, Usaibi'u ya ci basussuka mu'ridan, ba tare da duba da me zai je ya zo ba, aƙiba, dan duk abin da zaka ya kamata ka riƙa duba da ya ƙarshen lamari zai zama. Fa asba qadri na bihi, ya wayi gari bashin nan ya taru a kansa, ya masa nauyi. Faman kana lahu alayhi dayn, wanda duk ya kasance yana da bashi a kansa, falyatina bil gadati, to ya zo mana gobe da safe. Naqsimu malahu bainahum, mun riga mun yi gwanjan kayansa, za mu raba dukiyarsa a tsakanin masu bin sa bashi. Wa iyyakum waddaina, kuma ku kiyayi bashi, inji Sayyidina Umar. Fa inna awwalahu hammun, don shi bashi farkonsa damuwa ce, wa akirahu harbun, karshensa kuma rigima ne, karshensa yaƙi ne, ƙarshensa shine irin haka a zo a ƙwace maka dukiyarka da ke hannunka, kamar da yanzu shi ma aka ƙwace dukiyarsa. A wa akirahu harbun yana nufin a salbun, alharbu ana nufin as-salbu, li'anna as-salba yakunu fil harb, saboda ai salbu asali a ina ake yin sa? A yaki. Salbu shine a ƙwace kayayyakin mutum, shine salbu. Duk wani abin sa in an kashe a mayaki a filin daga, ba akwai salbu ba, a ciccire duk wani abu da ke tattare da shi na makaminsa, inda wani zobe ko agogo ko duk wani abu da ya shafi dukiya ko kuɗi, a ciccire ba, to wannan shi ake cewa salbu. To shine ƙarshe dai yaƙi farkonsa da abin nan, bashi farkonsa damuwa ce, ƙarshensa kuma rigima ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga bashi. Kuma a cikin wannan asar din akwai darussa da yawa. Mutum dai ya kamata kar ya ci bashi sai cikin abin da yake mai amfani, ko wani abu da zai haɓaka tattalin arzikinka ko zai taimake ka game da lahirarka. Amma kawai bashi don neman suna, don san a sani, wannan bai kamata ba. Kamar mutum ya ci bashin da ya fi karfinsa kawai don ya yi fashion, suna da biki, ya je ya nannagi bashi kawai don ya zama ya fi kowa fita, ya fi kowa burgewa, wannan ba daidai ba ne. Ko mutum ya nannagi bashi ya je umara tun da an saba zuwa duk shekara, kawai saboda kar a ce wato abubuwa sun ci kurkuɗe masa, ko kuma kar a ce harkoki sun ja baya, ya je ya ci bashi, ya je ya sa kansa a rigimar da tafi ƙarfinsa. Ko kuma kawai don ya burge mutane ya je ya ci bashi ya sayo mota, ko zai yi aure don ya burge, kila da ya ba hankali da abin da zai yi, amma ya ci bashi don a ce ai kaza kaza, hall ma na kaza aka kama, kaza ma kaza aka yi. Ku yanzu mutane a wannan rayuwar da ake ciki, babu abin da yake damun mutane kamar neman suna da son trending. Saboda haka a nan mutum har zai je ya shiga rigimar da ba zai iya fita ba, saboda kawai wai a yi maganarsa ko ya burge wasu. Wannan duk ba daidai ba ne. Cikin mata wannan ya yawaita, cikin maza wannan ya yawaita. Kuma ko ina ne duniyar da muka samu kanmu a cikin ta yau, wannan shine abin da take fama da shi. Shi yasa zaka ga malaman Larabawa suna yawan magana. Yanzu Larabawa zaka ga mutum gwanin sha'awa, ga gida, ga mota, ga, amma matsalar duk bashi ne, duk bashi ne. Rayuwarsa inda zai bi a hankali, abin da yake samu na albashi ko na kasuwa ya ishe shi. To amma san a sani ɗin nan sai ya ɗauko, in gidan miliyan 1 ya kamata ya kama, sai ya je ya kankamo na miliyan 2.
Idan abincin miliyan 1 kamata yana ci, sai ya dinga bajinta, ya je ya riƙa cin na miliyan 2 ko abin da ya kama da haka. Mutane ne masu son bajinta da son kuma musamman a burge mata, a burge iyali. To da yawan su ɗin nan da kake gani, su suna da hanyoyin cin bashi da sauƙi, ba kamar mu nan ba. Sai ga mutum gashi haka yana walwala, amma kuma wato a cikin bashi yake walwala. Kuma ko mu ma anan akwai irin wannan ma'aikatan gwamnati wanda za ka ga ya cici basu sukan banki. A haka ne kana ganin sa abin sha'awa, amma a hakikanin al'amari yana cikin matsala, saboda ya ci wancan, ya ci bashin wannan bankin, ya ci bashin wancan bankin. In albashin ya shiga shikenan, waɗannan su ja, waɗannan su ja, sai ga ƙarshe ya dawo kawai akan bashi yake rayuwa, akan bashi. Dan abin da bankuna in suka ciccire abin da suke bin sa, abin da yake rage masa, to sai dai ya ci gaba da cin wani bashi. Wani ita ce rayuwar da ake. Duk bayan shekara 1 ko 2 zai je yana son ya canja mota don kar a ce ta ƙare masa. In sutura ne son yake yi in ya fito a fagamsu cewa ya fito. Saboda haka iyalansa ma haka. Sai ka ga rayuwa ce ana yi gwanin sha'awa, amma in mutum ya buɗe ma cikinsa kuma gaba ɗaya sai ya daina baka sha'awa, sai ga ashe yanzu shi da rigima yake rayuwa. To wannan ba daidai ba ne. Shi yasa sai na Umar, wannan asarin an rawaita shi yake cewa duk wani zaƙin baki da mutum zai muku na da'awar ustazanci, yana wani makalkale murya, yana menene da wani doguwar tsayuwa a sallah ko wani yawan azumi, duk ya ruɗe ka. Ka tsaya ka kalli yanayin rayuwarsa, yana rayuwa daidai shi ko yana shiga rigimar da tafi ƙarfinsa. Ma'ana kenan duk da'awar ustazancinka da wani ƙaryar imaninka, in ya zanto a cikin rayuwarka ta yau da kullum baka san ya kamata ka tafi da rayuwarka ba, za ka dinga sa kanka a rigingimun da suka fi ƙarfinka. Haka kawai ba wani dalili, ba wani abu ne na wajibi ba, ka sa kanka a damuwa, a zo ana neman ka kana cewa a ce baka nan. Dole ya nuna addinin ka bai ma rana ba. Shi yasa sai da Umar ya ce radiya min dinihi wa amanati. To ina addinin yake? Ai ma'ana mutumin da yake addini ya girma irin wannan. In wani dan duniya ne yake yi, sai ai mai addu'a Allah ya shirye shi. Amma kai mai addini, kana kusantar addini, kuma kake irin wannan rayuwar kawai dan ka burge, dan ka samu suna, dan a ce, ka je ka sa kanka a matsalar da zaka zo daga baya ka zauna kana tagumi, kana cewa kai da ka sani ma da baka yi ba. To wannan addinin ka bai maka rana ba, addinin ka bai maka amfani ba. To kuma da yawa da yawa suna cikin irin waɗannan damuwoyin da irin waɗannan matsalolin. Saboda haka wannan asar na Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu akwai abubuwa da yawa a cikinsa na darussa wanda ya kamata mutum ya karu. Yanzu kamar wannan abin na Usaifi ba da wani amfani, kawai a ce shi ya riga kowa isowa. To kaga kuma in yana so ya riga kowa isowa, da ba akwai buƙatar ya samu ingantaccen abin hawa. Ingantaccen abin hawa kuma sai an zuba kuɗi, kuma musamman shi tunda bashi zai ci, kaga da a iya ƙara masa kuɗi, tunda bashi ya gaji wannan. In kuɗi hannu ne bai wuce a sayar ma kaza ba, amma tunda bashi kace, to kaga yanzu baka da yanci. Abin 10,000 sai a ce ma 15,000, ba ka da zaɓi, dole ƙarshe haka za ka saye shi. Wannan shi ya ja masa bashi ya taru ya nauyi a kansa. Kuma wannan yadda sai na Umar ya faɗi har abada haka ne, shi bashi awwaluhu hammun wa akhiruhu har. Tun da aka kafa duniya haka ne, bashi banda fitina babu komai a cikinsa. Allah ya kare. Kuma yanzu balle ana wannan zamanin fitina, kana zaune kawai banki sai turo maka, ya turo maka in kana buƙatar bashi, ga loan nan in kana so. To wani fa bayi da wata ajanda, ba abin da zai, kawai in ya ga kuɗi zai ga kamar banza ne. Ga nan banki ya ce zai baka 300,000 in kana so, kawai kana dannawa cikin minti 2 ya harbo ma kuɗin. Wannan kuɗin kaga 300,000, tunda baka da abin da yake tsararre a ƙasa, sai ka fara tunanin to ai yanzu dama akwai wani kaya iri kaza da kaga ana tallansa, ya kamata ka ɗinka. Sai ka je kawai sai ka ɗinka, ba za ka yi aune ba, shikenan sai ka ga ka kashe kuɗin. To in aka fara cira kuma sai ka rena kanka, kana zaune kuma shikenan sai a fara cirewa. Yanzu ina yan corona suke? Kaga ai sun rena kansu. A wancan lokacin suka yi ta iskanci, ko ni ɗin nan irin zagin da suka mun ai ba a magana. Ai menene wannan, ba za mu yarda ba, ai abu ne na menene na wani ma ya karɓo kuɗin sabar wauta, shikenan zai je ya kama rabarwa, ya yi list ɗin 'yan gidansu mai duk wani 'yan ajin category 5,000, shi ga ɗan san banza, category 'yan 10 10K haka.
Ko ba ga? To kaji malami ne ya ce shi ma ci 5,000 irin wannan kuɗin. Yanzu da aka zo aka sako ka a gaba, za ka je ka samu cikin wanda ka rarraba masa, ka ce to ga abin da ya ba ya taso, a zo a haɗa maka a yi ajo a ciwo ka. Yanzu wanda yawa sun daina sa kuɗi a akawun ɗinsu, suna ji suna gani akawun ɗinsu ya gagare su. Wani mun yi wani wannan da shi, ni ban sani ba ina da akawun ɗinsa, ashe ɗan corona sun sako shi a gaba. Kawai in tura masa, ina tura sun yashe. Eh, gashi a firgice, haba malam, ya za a tura kuɗi ba a yi shawara da ni ban ca ba ina da akawun ɗinka ba? Ya ce to ai akawun na an samu matsala. Ce to me wa, ai corona sun sako shi a gaba. Yanzu kuɗin da ne yana shiga sun kwashe. Na ce ai madalla, wa ya ce ku ci? To ka gani lokacin da ake gaya mutane suka yi burus. Ga nan abu mu fa wanda suke harkar ne suka gaya mana, wallahi ba alheri cikin cin kuɗin nan. Su fa suke ba da bashi, su suke ba da kuɗin. Ni fa da suke gaya mun ina so ni ma za su bani. Suke cewa wannan kuɗin ba kyauta ba ne, amma mutane suka ƙi yadda. Sai mutum ya je ya samu wani ɗan uwansa mai son zuciya, wai ya je sai ya ce masa wai yaya abin da ce kai lala ko karɓi da su ka ci kayanka, kuɗin da yafewa za a yi, waye menene kaza kaza. To kaga yanzu ai sun ga yafewa. Inda investment ma mutane suka yi, suka jajirce, suka ririta kuɗin, suka juya shi su samu wannan. Amma galibi wallahi in ka samu mutum 10, tara galibi duk shirme kawai suka yi. Ko mutum ya je ya sayi fili, to gwara ma irin wayan nan, kila yanzu in ya daga filin in a wuri mai kyau ne ya samu wani abu akai. Amma da yawa wani ɗinki, wani mai faca ka kawai aka yi da kuɗin, wani ya ƙara aure, wani ya je wata ta yaudare shi ta mai da shi wawa, duk ta cinye kuɗin, ya je wai shi wai ɗan soyayya. To Sharu kan ai yanzu kan ka ga ta soyayya. Yawwa, kuma da yawa dama wala ba su san ma yadda za su juya kuɗi ba. Gaskiyar kai ne ma ladan da yawa dama ba su ma san ya ka san shi ma juya kuɗin iyawa ne. Yanzu wanda bai san yadda za a juya kuɗi ban ka bai kuɗi ka haɗa shi da aiki, sai ya kwana yana juye-juye yana tunanin ya zai, kuma in ya tayi da sawa ba wani result, bai zai samu mafita ba, ka kule mai tunani. To da haka wannan duka ba daidai ba ne. In mutum zai kashe kuɗi ya kashe shi ta hanya mai kyau. Allah ya datar da mu. Ba ma ja fi ma afsada al-abidu aw jarahu. Wannan babu zai karantar da mu hukunci game da abin da bayi suka lalata shi ko kuma su yi rauni wa wani abu. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul. Yahya ibn Yahya al-Laisi ya ce ya ji malamin sa Imam Malik yana cewa sunnatu indana fi jinayatil abid. Sunna a wajen yadda tsari yake a wajen mu game da ta'addancin da bayi suka yi, anna kullama asaba al-abdu, duk abin da bawa yayi, min jurhin, na rauni, jaraha bihi insana, da yayi ma wani mutum, aw shay'in ikhtalasahu, ko wani abu da ya ɗauke, aw harisatan ihtarasaha, ko kuma wata dabba da ya ɗauke, aw tamrin mu'allaqin jazzau, ko wani dabino da ya je ya cire, aw afsadau, ko ya lalata, aw saraqatin saraqaha, ko wata sata, sariqatin saraqaha, wata sata da yayi, la qata alaihi biya, za a ce za a yanke mai hannu ba. Inna zalika fi raqabatil abdi, to wannan abin da bawan yayi yana wuyansa. Ma'ana ba za a tuhumi shi mai wannan bawan a ce a ai shi za a tuhuma ko shi za a kama ba, a'a, yana wuyan bawa. La ya'du zalika raqabata, wannan abin da bawan yayi ba zai tsallake wuyansa ba. Qalla kazalika au kasura, mai yawa ne abin da yayi ko da kaɗan ne abin da yayi ko mai yawa, yana nan dai a wuyan shi bawa. Fa in sha'a sayyiduhu an yu'ti qimata ma akhadha gulamuhu, idan shi mai bawan ya ga damar ya ba da kimar abin da bawansa ya bata ko ya lalata ko ya ɗauka, au afsada, ko ya ba da kimar abin da bawan nasa ya lalata, au aqla ma jaraha, ko kuma ya biya diyar abin da bawan nasa ya raunata, a atahu, sai ya bayar, wa amsaka gulamahu, ya karɓi bawansa. Wa in sha an yuslimahu aslamahu, in kuma ya ga ba zai iya ba, wannan bawan ta'addancin da yayi ya girmama, saboda haka ya sallama bawan zuwa ga waɗanda bawan ya musu barna, yana da wannan dama. To wannan bawa ya yi barambaramar da gaskiya ni ba abin da zan iya, idan in nace zan biya ma ya fi kuɗin sa yawa, dan haka ku riƙe shi ku san yadda za ku yi da shi. Walaysa alaihi shay'un ghairu zalika, ba komai akan shi mai bawa ghairu zalika in ba haka ba. Fa sayyiduhu bi zalika bil qiyam, dan haka dai shi ubangidan wannan bawan yana da zabi, ya ga dama ya biya abin da bawan ya lalata.
Ya ga dama ya miƙa shi ga waɗanda ya yi wa ɓarna, ya yi wa ta'adi, su je su san yadda za su yi da shi. Duk wannan ganin dama, shari'a ta ba shi zaɓi. Kuma a baya ma mun karanta wannan makamancin wannan. Babu ma ya juzu minan nihal. Wannan babu zai karantar da mu abin da ya zo game da kyauta. حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عثمان بن عفان قال، سيدنا عثمان بن عفان خليفة manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nahala waladan lahu sagiran, wanda duk yayi kyauta ma ɗansa ƙarami, lam yablugh an yahuza nahlahu ko nuhlahu, wannan ɗan da aka yi wa kyauta bai kai matsayin da za a ce a ɗau kyautar a bashi ba, kila yaro ne ƙarami. Fa a'lana zalika lahu, amma kuma shi uban da ya mai kyauta sai ya shelanta wannan kyautar da ya wa ɗan nasa, wa ashhada alaiha, ya kuma kafa shaidu kan wannan kyautar da ya wa ɗansa, fa hiya ja'iza, to wannan ya zama ja'iza. Wa in waliyaha abu, ko da uban ya ci gaba da riƙe masa, to kayan yaron ne, in uban ya mutu za a fitar mai da hakkinsa kafin a raba gado. Ina jin kun fahimta, tunda ya shelanta duniya ta sani, kuma ya kawo shaidu ya kafa. Qala Malikun, Imamu Malik rahimahullah ya ce, al'amru indana, yadda lamarin yake a wajen mu, anna man nahala ibnan lahu sagiran, wanda duk yayi kyauta ma ɗansa ƙarami, zahaban aw warikan, zinari ne abin da ya mai kyautar ko azurfa, summa halaka, sannan shi uban sai ya faɗi ya mutu, wa huwa yalihi, alhalin yana riƙe da wannan abin da ya ce ya ba wa ɗan nasa, innahu la shay'a lil ibni min zalika, to wannan ɗan fa bai da komai, kawai magana ce uban yayi, don haka ba za a ce za a ciri wannan azabo ba, ila an yakuna al-abu azalaha bi ainiha, sai dai idan uban da ya ce ya mai wannan kyautar, ya yi wannan kyautar wa ɗan nasa, ya ware kyautar da ya yi wa ɗan, ya cire ta daga dukiyarsa, shine azalaha bi ainiha, aw dafa'aha ila rajulin, ko kuma ma ya zama ya ɗauki abin da ya ba wa ɗan nasa ya miƙa ma wani mutum, wa ba'aha libnihi inda zalika rajul, ya ce wannan na ɗana ne, ajiye masa. Fa in fa'ala zalika fa huwa ja'izun lil ibn, in uba ya haka shikenan, wannan kyautar ta yi ne, ta tabbata ta wannan ɗan ne, dan gashi ma ai ta riga ma ta fita daga hannunsa ma har ya kai ya ba da ita ajiya ma wani da ya aminta da shi, to wannan ta tabbata ga ɗa. Kamar yadda muka karanta a baya, duk wani abu da mutum ya yi na kyauta ga ɗansa ne ko ga wani daban, na ware kaza ko na yi kaza da baki, da baki, sai ya mutu bai zartar ba, to shikenan magana ta kare. Ganin dama ne, sai dai magada su shiga mitin a junansu, to baba fa ya taba cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kun fahimta ai? To ya kuke gani? In sun ce eh to, in sun ce a'a to, wanda ya ce shi ya yadda sai a cira daga nasa, wanda ya ce bai yadda ba, ba kare bin damu, ba za a ce za a matsa masa ba. An gane? Amma duk wata kyauta da mutum ya bayar a ɗansa ne, a wani ne daban, ya kafa shaidu cewa lalle lalle na bashi kaza da kaza, ko abu kazan nan, wannan shagon ko wannan gidan ko wannan gonar ta wane ce, na bashi, ya kafa shaidu, ya yi komai, to magana ta kare. Ko ya mutu, wannan ya zartu, ya tabbata hakki ne na me, nawa, na wannan ɗan. Amma maganar baki ne shine da yawa mutane sukan himmatu akan aikin alheri kuma ba su zartar ba, sai dai su ta faɗa da baki, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Hatsari ne wannan. Duk abin da kai ne na alheri, in dai da gaske kake yi, to ka zartar da shi. Me ya zartar da shi? Ka ware shi, ko kuma ka nemo shaidu ka kafa, ka yi ilani wa iyalinka, ka tara su, ka gaya musu abu kaza da abu kazan nan fa kaza ne. Ina jin kun fahimta. Wannan shi zai sa ko da bayan ka rasu ba za a samu abin nan ba, ba za a samu rigingimu su ta tashi ba. Yanzu rashin yin wannan shi yake sa galibi a idan mutum ya rasu, mutane suka mutuwa su bar rigingimu. To mun zo ƙarshen wannan littafin na wasiya, kuma kamar yadda aka sanar cewa muna fuskantar barazana ta inji, saboda haka za mu takaita ƙwarai, ba za mu tsawaita kamar yadda aka saba ba. Tunda mun zo ƙarshen wannan littafin, za mu tsaya a nan.
In ya so wani sati za mu tashi daga Kitabul Itiki wal Wala. Za mu buɗe sabon littafi kenan a cikin wannan littafi mai albarka na Muwaɗɗa ta Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda na faɗi a mimbari cewa taron conference da aka yi na Izala na Rabidatul, tare da haɗin gwiwa da Rabidatul Alamin Islami, akwai tsokaci da nake so na yi game da shi. Taron da ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna suka shirya tare da haɗin gwiwa da Rabidatul Alamin Islami, wanda international conference ne aka gudanar da shi a birnin tarayya Abuja. Wannan taro akwai mulahazat haka da na dawwana game da shi. Da farko dai ya kamata mutane su san Rabida da kuma menene ma'anar Rabida. Ita Rabidatul Alamil Islami ƙungiya ce da aka kafa ta tun a zamanin Sarki Su'ud na Saudiya, wanda kuma shi Sarki Sa'ud da ya kafa ta, ɗan uwansa Faisal shi ya haɓaka ta, ya mata riga, ya mata wando. Kafa Rabida yanzu ya ba wa shekara 60 baya, kuma ƙungiya ce babba wanda aka hidimta mata, aka yi mata duk abin da take buƙata. Manufar kafa ta shine samar da wata umbrella ta musulmin duniya, a samar da wata rumfa, wata umbrella wanda duk musulmi zai zama yana ƙarƙashinta. Shine manufar samar da Rabida. Kuma ita Rabida an kafa ta ne bayan barazana da musulmi suke fuskanta daga Isra'ila da sauran kafiran duniya, yadda suka sako al'ummar musulmi a gaba, suke son su ga bayansu. Sai ya zama duniyar kafirci a dunkule take, duniyar musulunci kuma a ɗaiɗaice take. Wa'annan sufaye, wa'annan Shi'a, wa'annan salafiya, ko waɗanne harkar gabansu suke. An lura cewa idan suka ci gaba da zama a haka a rarrabe, to da ɗaiɗai da ɗaiɗaya makiya musulunci gaba ɗaya sai sun ga bayan. Ya kamata a samar da wata umbrella wanda duka musulmai za ta zame musu wata mizalla, wata umbrella wanda duk musulmi za su zama suna karkashinta. Kaji manufar samar da Rabita. Rabita ta ƙunshi duka duka ɓangarorin musulmi. Duk wanda sunansa musulmi, yake kiran kansa musulmi, to yana Rabita. Ba wai ana maganar waye musuluncinsa yake da inganci ko waye musuluncinsa ba da inganci ba, ko waye aka yarda da musuluncinsa, waye ba a yarda ba. Ana maganar duk wanda yake amsa sunan musulmi, ka yarda da ingancin musuluncinsa ko baka yarda ba, to yana da cikin Rabida. Akan haka aka gina Rabida. Ina fatar kuna fahimta. Akan haka aka gina Rabida. Don haka kowa da kowa da ka sani, duk wanda ake kiransa musulmi yana ciki. Kowane irin musulunci yake dai yana ciki. Saboda me? Saboda muna da kalubalen mu na mu duka, wanda in ya zo ba zai bar mu ba. Da wanda yake ganin musuluncinsa shine mai kyau, da wanda ake ganin musuluncinsa ba mai kyau ba ne, duk dai tunda ana kiransu da suna musulmi, to wannan kalubalen zai cinye su. To da haka ya kamata mu ringa haɗuwa domin tunkarar waɗannan matsalolin. Sannan kuma akwai maslahohin da suke interest ɗinmu ne na mu duka. Kowane musulmi wannan abin interest ɗinsa ne. To a ɗaiɗaice ba za mu same su ba, amma muka dunkule za mu iya cin musu. To wannan shine manufar samar da ita Rabita. Sannan a gaba ta uku, ita Rabita yadda take tsara tarurrukanta, tana gayyato dukkan musulmi. Duk wani wanda ake ce mai musulmi tana gayyato shi. Shi yasa inda za ka ɗauki videos da suke YouTube na taron da Rabida ta yi na ƙarshe, ba azumin da ya wuce ba wancan, don bana da azumi ba su yi ba. To wancan azumin da za ka ɗauki fuskokin waɗanda aka gayyato, ba wanda babu. Kamar yadda kullum nake faɗi, duk ɓangarorin ahalus sunna suna nan. In na ce ɓangarorin ahalus sunna, da ahalus sunnan da suke kiran kansu 'yan salafiya duk suna nan, da ahalus sunnan da suke kiran kansu sufaye, ɓangarorin ɗariƙu kaf, duk wata ɗariƙa da ka sani akwai wakilanta. Waɗanda muka fi sani su ne namu na nan gida, in an yi misali da su za a fi ganewa, kamar Tijjaniya, wanda yake Wato Inyas tun yana raye, Sheikh Ibrahim Inyas memba ne a Rabita, kuma yanzu haka ma ɗansa wanda yake kalifansa memba ne a Rabita, wanda duk taron da Rabita za ta yi za ka gansu, kuma suna cikin ma wanda suke yin jawabi a taron. Saboda haka ɓangarorin ahlus sunna, ahlus sunna da suke salafiya da ahlus sunna da suke sufiya, gaba ɗayansu da ɗariƙun da kasansu da waɗanda kila sunansu kake ji kamar irin su Shazaliya, Arusiya, Muridiya da makamantansu, duka suna nan. Ɓangarorin Shi'a da ka sani, hatta Shi'atu Durus ko Shi'a Nusairiya ko Shi'a Alawiya ko Shi'a Ismailiya, wanda su ne ɓangarorin Shi'a mafi haɗari, duk suna nan. Balle kuma su Zaidiya, su Isnai Ashariya, Jafariya, Imamiyya, wa'annan su dama haddis wala haraj, duk suna nan. Duk ɓangarorin Shi'a ana gayyato su. Sannan ɓangarorin yan Kala Ƙato duka suna nan, da su ake yi, domin ƙasar Oman Kala Ƙato suke yi, masussuka daga can yake. Dukkaninsu ana gayyato shegunansu, suna zuwa ana wannan taron da su. Haka ake gudanar da shi. Yanzu da nake wannan magana, da za ka ɗauko bidiyon a YouTube, wai inda ba ƙasa nan ake gardama kokuwa. Yanzu zamani ne da ba a shaci faɗi, ba a ƙarya jama'a. Da za ka ɗauko duk za ka ga wa'annan fuskoki. Haka Rabita take gudanar da taronta. Kuma wannan ma da aka yi a Abuja, haka muka ɗauka za a yi, tunda an ce abu ne da ya shafi zaman lafiya. Zaman lafiya na kowa ne. Kuma Rabita har Kiristoci suna gayyatowa, ko wannan na Abuja ma sun gayyato Kiristoci. Amma ni abin da ya ban takaici shine akwai ɓangarori jingim na musulmi wanda ba a gayyato su ba. Kuma wanda duk ka gayyace shi nan fa ba alfarma ba ce, ba wani wayan ka gayyace shi ka masa kai ne ka mutunta abin yadda zai yi armashi. Amma kudindine shi ya saba cin amanar ita Rabiɗan. Kudindine shi in za a gudanar da wannan taron a yanda Rabita suka saba, har su wasu suka sai an gayyace su. Gayyato wani ya zo ya yi participating ba fa yana nufin ka yarda da shi bane ko ka yarda da abin da yake kai bane. Amma ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, baka isa ka raba shi da sunan musulunci ba. In ma kai baka kallon sa a matsayin musulmi, to waɗanda ba musulmi ba su a cikin ku suke kallon su. To da wannan mahangan ne zaka gayyato shi. Kuma ko da ma me yake yi, ko baka yarda da musuluncinsa ba, kana buƙatar ka zauna lafiya da shi. Kuma yana da gudumawar da zai bayar a me, a harkar zaman lafiya. In dai ka yarda ka gayyato Kiristoci shugabanninsu su zauna, to me hujjar ka kuma da ba za ka gayyato wani da yake cewa shi musulmi ba? Baka da wata hujja. Don duk abin da za ka faɗi dai game da shi, iyaka aika kafirta shi ne ko to ga kafiran ka gayyato su. To saboda haka sai ya zama ka kalli taron, yana cikin mulahaza da na ɗauka, sai ka ga duka shakhsiyat bariza wanda suke shugabannin sauran ɓangarori, ni dai iya abin da na yi mutaba'a na gani, duk ban gansu ba, sawa'un daga ɓangaren ɗariƙa ko kuma daga ɓangaren Shi'a ko kuma sauran masu aƙidu daban, duk ba a saka su ba. Wanda kuma ba haka Rabita take shirya program ɗinta ba, domin manufarsa shine mu samar da maslahohin da a ɗaiɗaiku ba za mu iya samar da su ba, mu tunkari ƙalubalen da a ɗaiɗaice ba za mu iya tunkarar su ba. Ko in dai haka ne, to kowa sai a nemo shi. Kuma kamar yadda na ce, dole mu riƙa nuna wa mabiyanmu mu'amala ko alaƙa ko a ganmu da wane muna taro ko muna shiri, ba fa yana nufin mun koma abin da yake yi ko shi ya dawo abin da muke yi ba. Kowa yana kan abin da yake. Wannan babu mu'amala ce, ko ba ma wanda fahimtarsa za ta tafi wannan sai mutaɗarrif, ɗan ta'adda mai tsatsauran ra'ayi. Kuma waɗannan ko shakka babu suna da yawa a cikinmu, shi'ina au abaina, ko mun so ko mun ƙi. Shi yasa duk abin da ya shafi maganar haɗin kai, in ka ɗauko shi, to waɗanda suke fara kururuwa suna baƙaƙen maganganu daga cikinmu suke. Ku ɗauka yanzu a garin nan da muka yi batun cewa a samar da wannan sauti ɗaya don mu riƙa tunkarar matsalolinmu. Muna da many challenges wanda a ɗaiɗaiku ba za mu iya magance su ba, dole sai mun haɗa hannu. Kowane ɓangare suna da wakilci, kowane ɓangare suna da wakilci, amma a cikin duka shugabannin abin da aka tara, waye ya fuskanci matsala sama da ni? Babu. Duk wanda suka fito daga ɗariƙa, ba wanda baka tube shi a cikin mutanensa.
Bal ma ƙarfafa shi suke, suna tafa masa, suna cewa wannan abun ya kamata. Wanda suka fito daga gargajiya, ɓangaren tsangayu, wanda suka fito daga Shi'a, kowa ƙarfafa shi ake cewa wannan abu ne da ya kamata. Amma kaga mutanenmu, duk wata fitina dama a gindinsu take. Muna na zato a cikinmu ya fi ƙarfi fiye da kowa. Tuhumar malami kowaye shi, shi yasa hatta Malam Abubakar Mahmud Gumi bai kuɓuta ba. Mu ba wanda ya wuce a munana mai zato, kuma ba wanda ya wuce mu mai hukunci. Saboda haka mummunan zato ya fi ƙarfi a cikinmu, mummunar fassara ta fi ƙarfi a cikinmu. Su sauran duk sun yarda ɓangarorin cewa wannan wata haɗaka ce kan wani abu da ya shafe mu mu duka, ba yana nufin wannan ya zama wannan ko wannan ya zama wannan ba. Amma a cikinmu kuma a ya ma za a yi, ya ma za a ce a ga wani da kaza. Kamar yadda na ce, an ɗauki tsawon shekaru ana ɓata kwakwalen mutane, ana koya musu rigima a matsayin ita ce addini ko ita ce bin sunna. Sai ka ga mutum babu wani abu, in ka zo ka sa shi a ma'auni, a mizani, me yake yi wa sunnar, me yake aikata, sai ka zaɓe shi shirme ne, ko shi akan kansa ko a iyalinsa. Kawai abin da yake fahimta a matsayin sunnar gaba, iya gaba da 'yan ɗariƙu, iya cin mutunci, iya rena mutane, kawai wannan. In banda wannan, in ka zo ka sa shi a sikeli, ba abin da yake yi. To an ɗauki shekaru ana gina mutane akan wannan. Don haka akwai ƙalubale. Yadda aka ɗau shekaru ana gina mutane akan wannan shiriritar, haka kuma sai an ƙara ɗaukar shekaru. Kuma kowa ya san ɓatawa ya fi gyarawa, gyarawa ya fi ɓatawa wahala. Dan ɓatawa rana ɗaya duka na iya ɓatawa, gyara shine sai me? Sai a hankali. To saboda haka yadda aka ɗau shekaru ana ta ɓata tunanin mutane, aka gina su akan wani shirme, dole kuma sai an ɗau lokaci ana ƙoƙarin yadda za a yi a gyaro su. To yanzu kowa ya yadda, musamman a da'irar mu ta sunna ko ta salafiya, mun yadda cewa akwai tsauraran ra'ayoyi da yawa, kuma ba haka tarbiyyar musulmi mai bin sunna ya kamata ta zama ba. Akwai gyare-gyare da yawa, an yi imani da wannan. To saboda haka ashe ya kamata ya zama in za mu aiwatar da wannan a aiwace, ya zama da gaske muke. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina buƙatar irin wannan taron da Izala ta yi, domin babu inda aka mai da da'irar addini ta zama wani maidanu sira, dandalin taho mu gama, cin mutunci, keta alfarma, zage-zage. Wallahi babu kamar Najeriya. Duk ƙasar da ka je, duk wannan aƙidun fa a ko'ina akwai su, 'yan uwa. Wannan aƙidun babu inda babu su, amma babu inda kuma za ka ga ana mummunar mu'amala da juna, ana cin mutuncin juna kamar yadda ake yi a ƙasar mu Najeriya. Kenan ashe ya kamata in aka kawo irin wannan program ɗin Najeriya, to a tsaya a yi abin da ya kamata. Duk ɓangarorin da ya kamata a nemo su, a nemo su. Za a yi wa mabiya laifi kuma za su yi ta zage-zage, amma a duba mai ake so a cimma, a duba mai ake so a cimma. Domin dama mabiya an gina su akan wani abu ne. Yanzu aka zo aka nemo kowa da kowa, mabiya za su ga cewa kamar abin da aka koya musu daban, yanzu abin da aka zo ake aikatawa daban. To amma tun da an yarda cewa wancan abubuwan da yawan su kurakurai ne aka gina mutane a kai, gyara ake so, to ya kamata a ce an gyara. Sai a toshe kunne daga abin da mabiya za su faɗa, sai a toshe kunne. Saboda haka a waɗannan suna cikin mulahazat. Akwai fuskoki da yawa na shugabanni na ƙungiyoyin addini da ɓangarori da yawa na ƙungiyoyin addini ko ɗariƙu na musulunci wanda ya kamata a ce an gansu, amma duk za ka ga baka gansu ba, wanda kuma ba haka ya kamata taron rabiɗa ya kasance ba, ba kuma haka tarurrukan rabiɗa suke wakana ko suke kasancewa ba. Saboda haka mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da muka ji an kawo wannan taron nan Najeriya. To amma wallahi alal hakika ba mu ɗauka haka zai abin nan ba. Akwai ma coalitions da dama waɗanda suke rajin samar da sautin musulmi guda ɗaya, kuma sun kashe algali wa nafis daga aljihunsu, ba wani suke roƙa ko gwamnati ke yi ba, su ne a kan kansu don a samar da wato kyakkyawan yanayi tsakanin musulmi, a rage ƙiyayya da gaba, a samar da institution na malaman musulunci. Akwai wanda sun yi abu da yawa daga aljihunsu, ba gwamnati take ba su ba, kamar yadda Prof Makari ya kafa coalition da kuɗin aljihunsa. Duk buƙatar da za ta taso daga ₦1 zuwa miliyan 10, ba a neman taimako a wajen kowa, zai ce zai yi, ake yi. Ai ya kamata in ka zo da irin wannan, ire-iren wannan, sai ka nemo su. Na so kake ma aiki, inda da gaske son kake yi abinda aka faɗa a zahirin nan, samar da zaman lafiya, samar da daidaito tsakanin wanda suke kiran kansu musulmi har ma da waɗanda ba musulmi ba. To ai ya kamata duk waɗansu wanda suke wani yunƙuri ko suke wani yunƙuri ko faɗi tashi na irin wannan manufar taka, ai min babu aula ka nemo su, ka ce to ya kamata duk ku zo, duk ku zo. To amma kashi, a abin takaici, sai muka ga duk wannan ba a yi shi ba, wanda wannan ya sa duk ƙoƙarin da aka yi da yadda aka shirya abin bai ba da asalin ma'anar da ake so ya bayar ba. Kusan ma ka iya cewa shi ma sai ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da ake rigima a kansu. A madadin ya magance rigimar, shi ma ya zama shi ma rigimar ake a kansa, wanda wannan kuma abin takaici ne. Abin da ya jawo haka kuma rashin yin wancan abin da na ambata. Wannan taro ne na kowa, kuma duk wanda ka gayyace shi ba alfarma ka masa ba. Shi yake nuna Allah ka nufa, kuma shi yake nuna abin da aka rubuta a taken taron, abin da ake so a cimma ɗin nan, da gaske shi kake so ka cimma. Sannan fefofin da aka gabatar duk mun gansu, wanda wannan ma akwai mulahaza, don galibi duk wanda suka gabatar da fefa ya namu ya namu ne. Shi kuma wannan abin dole sai an samu balancing, kowane ɓangare sai ka bashi dama. Shi yasa taron rabida da ake yin ka ɗauka a Saudiya, kowa zaka gan shi, har ƴan Kala Kato shugabannin su zaka ga sun zo suna magana. Shugabannin shi a kowa za a bashi dama ya yi magana, domin ana magana ne, ba wai magana ake akan aƙida ba, magana ake kan matsalolin da suka haɗa mu duka, akan su ake magana. Zaman lafiya na kowa ne, yi wa juna adalci na kowa ne, samar da daidaitaccen yanayi na kowa ne. To kowa ka bashi dama. To in ka duba tun daga fefofin da aka gabatar, galibi ba a yi wannan ba. Ni ga abin da na gani da idona, ba a yi wannan ba, wanda wannan din kuma cin amanar ita rabida ne, don wajibi ne a yi wannan din. To hatta fefofin da aka gabatar, wanda galibi duka malamanmu ne suka gabatar, wayannan fefofin fa ana can a Abuja a matakin headquarter ana wannan. In ka dawo local level, waɗanda suke yan izala ne a local level, su kuma tsayar da suke daban. Wancan abin da ake ta gabatar da fefofi a kai, su kuma a nan local level suna nan suna warware shi, ba su san ma wainan da ake toyawa ba. To ya kamata wannan fefofin da malamai suka gabatar, fefar da a Dr. Jalo ya gabatar, fefar Prof Bashir Aliyu Umar, a fefar Prof Pakistan da sauran papers da aka gabatar, kamata ya yi a buga su, a aika da copies ɗinsu zuwa ga duka duka helkwatocin ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya. Duk wata cibiyar ƙungiya aika musu, limamansu da masu wa'azin su ci gaba da rubuta hudubobi da kuma shirya wa'azuzzuka akan wannan, dan tsiyar a ƙasa take. Kamar yadda kullum nake faɗa muku, a sama fa babu komai. Da shehunan ɗariƙa da na izala, in ka je sama fa baka bambance su. In an haɗu, rungumar juna ake, ana yi wa juna dariya. Program kullum haɗa su yake, kullum suna cikin program. In sun je hajji, in ka je Mina baka rarrabe su. Timetable ɗin wa'azin su ɗaya ne, suna harkokin su. Kaga duk shagantaka to tana ƙasa. To wa'annan na ƙasan a nan tsiya take, su ne suke da buƙatuwar wannan. Su na sama ba su da buƙatar wannan. Da kowa zai zama irin yadda shi Imam Balalau yake a sama, ba a yi rigima da kowa ba. Ba ka ganin Imam Balalau da shi Kabiru Gombe su ne dai kololuwa a ƙungiyar. Kullum suna nan da su da shehunan ɗariku, su Sheikh Ibrahim Ɗahir Bauchi, tare suke harkokinsu. Tsiyar tana ƙasa. A ƙasa ne wani zai zo yana wani zare ido shi kadai, shi baya kulawa ne, ba zai haɗa hanya da wani ba, zai kaza da wani ba. To wannan su suke buƙatar wannan kwalaban da suke kansu a faffasa musu. Su ne masu matsalar. Na gaya muku yanzu ba a nan fa duk abin da su Sheikh Balalau suke yi.
Wanda inda gaske ne su waɗannan 'yan ƙungiyar na ƙasa, ai wa'ancan ne madubinsu. Kamata ya in za su yi kwaikwayon su, ba sai an ce musu ku zo ku haɗa haɗaka ta musulmi ba, tun daga shugabanninsu sun yi a can. Amma fa a nan da muka zo muke wannan, wai ɗan Izala saboda bai da kunya, ɗan Izalar Bala Lau, wai ya je ya hau minbari wai yana min raddi, wai ana gani na da 'yan ɗariƙu da wai in cikin su zan koma in koma. To ka fara gaya wa Bala Lau mana in ka cika kai mara kunya ne. To kaga fitinar a ƙasa take. Saboda haka waɗannan na ƙasa su ne masu ƙarancin ilimi, masu ƙarancin wayewa, waɗanda ba su da wani experience. Duk zafin kai da ruɗa al'umma a wajensu yake, duk rarraba kansu suke yi. To ya kamata a yi kwafin wannan fefofin masu tsada wanda waɗannan shehunan na malaman Izala suka gabatar, Prof Pakistan da Dr. Jalo da sauran malamai da suka gabatar da fefofi masu muhimmanci akan mu'amala, fagen mu'amala. Ya kamata a turo wa su waɗannan na ƙasa, a ba su umarni. In dai wannan abin da ake faɗi da gaske ake yi, to ya kamata a ba su umarni, kuma wallahi za a samu canji, za a samu gyare-gyare da yawa. Don wannan matsalar ta rarrabuwa, kamar yadda kullum nake faɗi, a cikin mu tafi kamari. Mu ne duk wanda ya yi yunkurinta a cikin mu, to akwai kallon da ake masa. To saboda haka kuma wannan kallon ya samo asali ne daga yadda aka gina mutanen. To ya kamata wannan a ce ƙungiya ta yi wannan, in ma ba ta da shirin yin haka ta yi. Kuma ya kamata a fassara wa'annan fefofin saboda tsadarsu da kuma muhimmancin topic ɗin. Ya kamata a fassara su da Hausa, don ustazan ma ba kowa zai gane Larabcin da aka rubuta ba in an aiko musu. Ai ba lalle ba ne su fahimci me ake cewa. Saboda haka a fassara musu da Hausa su gane saƙon dara-dara. Ina gaya wa shugabannin ƙungiya, Sheikh Bala Lau, ina gaya wa sakataren ƙungiya Sheikh Kabiru Gombe, kuma wannan saƙon nawa zai isa gare su. Ina gaya musu, wallahi na rantse da Allah, fitinar a ƙasa take. Ku a sama, inda kowa zai zama yana yin kamar yadda kuke yi, da ba wata matsala. Amma wayannan mabiyanku na ƙasa, cikin malamai da suke hawa mimbarori na Juma'a da na wa'azi, ɓarnar fa su suke yi. Ba abin da suke illa raba kan musulmi da rigima. Har yanzu wannan jahilcin da wannan ƙauyancin har yanzu ba suna yaɗa shi da sunan ni Ahlus Sunna ne, ba wani dan Izala ne, ba ruwana da dan dariƙa, ba ruwana da dan kaza ba. Ko da wurin zama ya haɗa, ko da akwai maslahohin da ni kaɗai ba zan cin musu ba, dole sai mun haɗu da su. Suna nan fa suna wannan jahilcin. Kusan wannan za ka waɗannan fefofin masu tsada a fassara su da Hausa, don waɗannan ustazai suna da ƙarancin karatu, ba za su gane Larabcin ba. A fassara musu, a aiko musu. Wannan shine gaskiyar magana. Ko a aiko musu waɗanda suke masu ilimi a cikinsu, su zaunar da waɗannan da ba su san komai ba, don waɗanda ba su san komai ba su ne manya-manyan jahilan, su suka fi kowa haɗa wannan husumar da rigima. Wannan dama kun su suka fi yawa. Saboda haka waɗanda suka iya suka yi karatun a cikinsu, suna gani hada wannan taɓargazar, su zaunar da su, su karantar da su, su nuna musu. Wannan shi zai nuna da gaske ake yi, ba wai kawai wata buƙata ce ta siyasa ake son a cin mata ba. Tunda akwai wannan zarge-zargen, ana ganin yanzu galibi irin waɗannan tarurrukan wanda suka yi kusa da zaɓe, babban manufarsu kawai dama wani abu ne na siyasa. Kamar yadda yanzu kana ganin ƙungiyoyin suna ta yi, wayannan su yi nasu, wayannan su yi nasu, kuma duk a ƙarshe dai sai ka fahimci akwai wani nau'in wani abu wanda yake na siyasa. Kuma abin takaici, in ka kalla zaka ga duk hamshakan yan boko duk an gayyace su. Ko za ka gayyaci hamshakan yan boko, me zai hana kuma su sauran shugabanni na addini ko aka gayyace su? Tunda duk yan boko ga suna da yan siyasa da duk an gayyace su. To saboda haka yadda aka gayyaci wa'annan wanda da yawan su ba a san ma aƙidunsu ba, amma dai duk an gayyace su, aƙidunsu masu kyau ne ko mara kyau. To haka su ma wayannan, tunda wannan abu ne da ya shafi addini, wayannan su ne asalin bakin da ya kamata a gani, kamar yadda ita rabita take da haka ya kamata a yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, kuma Allah madaukakin sarki ya haɗa kan musulmi. Allah madaukakin sarki ya kawar da fitintunu da matsaloli da suke addabar mu, suke ci mana tuwo a ƙwarya. Muna roƙon Allah ya ba mu kyakkyawar makoma a duniya da lahira. Daga ƙarshe zan rufe da abin da wani ya tura min ɗazu a jawabin da na yi a masallacin Juma'a. Da akwai mutanen da su dole duk yanda kai yalwata zance sai sun shiga wani waje akan batun siyasa, cewa wai bayanin da na yayi favoring ko kuma ya nuna kenan na karkata ga Muslim Muslim. Wai haka yace. A wani kuɗin musulmi bai fahimci jawabi na ba.
Ni ina wani sarar musharrikatan wasirta mugharriban kenan, shattana baina musharriqin wa mugharribi. Ni na magana ne a mahangar siyasa. Maganganun da Sheikh Jingir ya yi da reaction ɗin da Kiristoci suka yi, wannan reaction ɗin nasu da tsanantawar da suka yi da wuce iyaka wajen mayar da martani, har wasunsu ma suke zagin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. To in ma wani tarko aka ɗana musu a siyasance, to ya kama su. Shine abin da nake nufi, shine abin da nake nufi. Kuma wannan duk wanda yake son gaskiya, wallahi na rantse da Allah sai ya tabbatar da wannan hakika. Ni ba wai ina magana akan ina gefe kaza ko ina gefe kaza, ina maganar natijar abin, result ɗin da abin zai kai zuwa gare shi. Ka fahimci wannan, ya bawan Allah, kar ka je ka ɗau alhaki. Wannan maganar da Sheikh Jingir yayi, reaction ɗin da su Kiristoci suke yi da amsoshin da suke bayarwa masu zafi, maimakon da shi kai tsaye suka tsaya a iya kansa suke mayar masa, to sai ya kare a tsakaninsu. Amma sai suka dawo kan ina? Kan addininmu. Sai suke zagin addininmu har ta kai abin da ba mu da kamar tasa ma ba su bashi ba, wai duk a wajen mayarwa Sheikh Jingir martani. To wannan sun ɓata rawarsu da tsalle. Na ce a lokacin da Sheikh Jingir ya yi wannan maganar, ai galibin masu mayar masa da martani daga cikin suwa suka fito? Daga cikin mu musulmi. To a babin hikima da siyasa, da sai su shiru su da bakinsu, tunda ai kowa ya sani shi maganar shigar da addini cikin siyasa dama wannan ba abu ne farau ba, tun da can dama ana yi, amma mafi yawa ana yin sa ne indirect, indirect ake yi, a aikace ana yi da baki kuma sai a yi shiru. To su ma Kiristoci suna fa da kuɗarsu, plan ɗinsu, suna da ɗan takararsu, suna da ajandarsu. Kuma hatta zuwa da suka yi fadar shugaban ƙasa, a ƙarƙashin wannan suka yi, ba wai don wai talakawan Najeriya, wallahi don buƙatar su suka yi. Ai na gaya muku, in ka ɗan koma wata 2, wata 3 baya, su suka fi kowa dawo yanzu suka hau kanta suke sukanta. Wata manufa ce da can da suke goyon bayanta. Na farko dai sun ci ribarta, na biyu kuma suna tsammanin za a canja mataimakin a kawo nasu. Da ba a yi wannan ba sai suka juya mata baya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan baka san abu fa ka mai adalci. Duk wanda fa zai soki wannan tsarin bai kai mu ba, wannan tsarin na Muslim Muslim, duk wanda zai soke shi ƙarya yake yi, bai kai mu ba. Amma wannan mu tsarin mu ba zai hana mu adalci ba, ko ba zai hana mu hikaito abin da yake na hakika ba. Wannan shine dalilin da yasa suka sako wato gwamnatin suke ta caccakarta, har taron da suka je suka yi a Bila aka yi shi live. Wallahi wannan ita ce manufarsu, ba wani abu ba. Siyasa ce, suna da manufarsu. To tun da su ma suna da wata manufarsu, kuma mu ma suna neman goyon bayan mu akan wannan manufar tasu, to a babin hikima da Sheikh Jingir wa'annan magana ta mai da martani, sai su shiru su wadatu da martanin da ake mayan masa daga cikin mu, ba kike na ya isa ba. To kuma da suka zo za su mayar masa da martani, kamata ya sai su tsaya su da shi, su tsaya a kansa, amma sai suka tsallake shi, sai suka dawo suna criticizing musulunci, sai suka dawo suna attacking musulunci, har ta kai ga wasu daga cikinsu ma, wasu 'yan ta'adda daga cikinsu, har manzan Allah ma suna taɓa shi. Shine na ce wannan abin da suka yi sun ɓata rawarsu da tsalle, domin in ma da matar ku aka ɗana musu, to ya kama su. Ina jin kun fahimta, shine magana ta. Don bayan da za a yi misali yanzu bayan sun gama wannan, sun gama zagin addininmu, sun gama kaza, sun gama faɗin abin da suka ga dama, kuma su fito da su ba tasu ajandar, su kawo ɗan takararsu, suna kiran mabiya addininsu da magoya bayan su su zo su zaɓe shi, mu kuma mu je mu zaɓe shi, zai yiwu ne? Wannan gaskiya ce da ba wanda zai yi inkarinta. Shi ne abin da nake nufi. Saboda haka da wannan amsoshin da suka yi ta bayarwa, da shiru suka yi, wallahi martanin da aka mayar masa daga cikinmu ma ya wadatar, su ba sai sun ce komai ba. Amma yadda suka zaƙe, kuma har gobe daga cikinsu fitowa suke, akwai wanda daga cikinsu da shi suka yi, ba su bar abin ya shafi sauran waɗanda sauran ɓangarori ba.
Amma da yawa daga cikinsu in suka tashi, kawai musulunci suke condemning da musulmi, kai hatta kai ma daga cikinsu wanda za su fito su soki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan sun riga sun bata al'amari, sun bata al'amari. To saboda haka ni akan wannan nake magana. Yanzu a wannan halin da ake ciki suka fito da ɗan takararsu, ai mun san suna da ɗan takararsu, kuma nan gaba kaɗan za su bayyana shi. In suka fito da ɗan takararsu, me yasa za su goyi bayansa? Saboda suna da ajandunsu, kuma ajandun na gaba na addininsu ne, ba haka bane? To ko yaya wannan ɗin yake, wanda a zahiri an jingina mana shi, ko yaya muke kallon sa, sai mu bar shi sai mu tafi mu je wajen su? Ha, kawai yanzu dan ni ba na son Muslim Muslim ko ina da rigima da Muslim Muslim misali, shikenan sai in bar wannan din wanda a kansa aka zage mu, aka zage addinin mu, aka zagi manzon mu, kuma wanda suka yi wannan suka kawo nasu saboda wata ajandar su su ma ta addini, sai in je in bi nasu? Zai yi ne? Addini ya fi addini kenan? Idan su sun yi haka, min babi aula mu. Akwai wanda ya kai mu riko da addini ne ko takama da addini? Shi ne abin da ni nake cewa, shi ne iya ma'anar magana ta. In ka fahimta, ka fahimta. In baka fahimta ba, Allah fahimtar da kai. Amma ni ba wai magana nake akan wai Muslim Muslim ko Muslim Kiristan ba. Ni abin da ya fi damuna matsalar Najeriya. Ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da titina, muna da kalubalen tsaro, muna da kalubalen economy, tattalin arziki. Ya za a yi a magance? Ruwan shi da damuwata. Amma sira'i, rigima ta addini, wannan 'yan siyasa suke jefa mu a ciki. Kuma da suka jefa mu a ciki, su kuma su tasarruf ɗin da waɗannan suka yi, misbehaviors ɗin da yanzu waɗannan suka yi, shi ya jefa mu a cikin wannan abu. Da sun yi shiru, da duk abin bai kai ga haka ba. Shine abin da na faɗa. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu ga mun gane, kuma Allah ya sa mu fahimta. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Saboda haka wannan shine ma'anar magana ta, kuma shine abin da nake nufi. Abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren mu, Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci ya musulmi, ya kare kafirci ya kafirai. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ala ali Muhammadin كما حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.